Asa shi yasa shi tauhidi, kamar yadda wasu musamman ina ji ko ana kawo min labari, idan an ce tauhidi za ga wasu aka ce wai abu dan annabi sai su ce wai kamar wannan za a ɓata tauhidi. To kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shi yin abu saboda annabi shi ne haƙiƙanin yi saboda Allah, ba don komai ba, domin Allah ma yana yi saboda annabi, sahabban manzon Allah suna yi saboda annabi. To ba da sahabbai muke koyi ba? Yanzu a cikin hadisi ingantacce sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah tajawaza li an ummati ma waswasat bihi suduruha. Ubangiji li maf'ulun li ajalihi, saboda ni yayi rangwame ga halitta duk abin da kiradan suke musu waswasi, Allah ya yi musu rangwame saboda ni, in ji annabi. Allah bai yi saboda annabi ba? Kuma Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzon Allah shi ya fi cancanta a nemi yardarsa. Yanzu ba za ka abu don neman yardar manzon Allah ba? Yi don neman yardar manzon Allah shine yi don Allah. Sannan lokacin da aka yi Hunainu, bacin an yaƙin Hunainu an dawo, su Hawazin sun yi dana sani, sun zo sun nemi a dawo musu daga ɗayan ko dukiyarsu ko jama'arsu. Yadda ya zo a cikin nassin Sahihul Bukhari, shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya tara sahabbansa zai gaya musu abin da su Hawazina suka zo suka faɗa kan cewa za a mayar musu da ɗaya daga cikin ko jama'arsu da aka kama suka zama bayi ko kuma dukiyarsu. Abin da suka ci suka ce ɗayyabna zalika li rasulillahi lahum, mun halatta musu amma saboda annabi. Ɗayyabna, mun halatta musu, li rasulillahi ai la ajr rasulillahi, saboda annabi. To amma yau in ka ce wai abu saboda annabi, sai wasu nan ganin ba wai. Ga sahabbai sun yi saboda annabi. Sahabbai har sadaka suke yi, hadiya suke kawo gurin manzon Allah, amma dan annabi suke yi. A cikin hadisin Bukhari, kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum ayyama Aisha ta yabtaguna bi zalika mardata rasulillahi. Sahabbai sun kasance suna nufo da hadiyoyinsu gurin manzon Allah in manzon Allah yana ɗakin sai da Aisha. Dan me? Yabtaguna bi zalika mardata rasulillahi, so suke manzon Allah ya yarda. Dan haka suke hadiyar suke bayarwa dan neman yardar annabi. Kaga shine yi haƙiƙa yi dan Allah din. Idan Allah ya uwa a dinga kiyaye irin wayannan. Ita ma kaga wannan Saudatu ce ta ba sai da Aisha kwananta, sai ta ce a haddat yau mahali la Aisha ta tabtagi bi zalika mardatu rasulullahi, ita ma dan neman yardar manzon Allah. Kuma wannan Ka'ab bin Malik, lokacin da aka yi masa afuwa bayan abin da ya faru a cikin sha'anin Ka'ab bin Malik, a cikin sha'anin tubansa da aka karɓa su ukun nan, kaga abin da ya faɗa, inna min taubati an khala amali sadaqatan ila Allah wa rasulihi. Yace yana daga cikin tubana ni da zan yi wa Allah, ga baki ɗayan dukiyata zan ba da ita sadaka lillahi wa rasulihi, saboda Allah saboda annabi. Kuma cikin Sahihul Bukhari haka bin Malikin ya faɗa. Saboda haka yan uwa, duk abin da zaka yi wallahi ka yi dan annabi. Duk abin da zaka yi saboda annabi. Ko iyalanka zaka ba abinci ba suka ce saboda alfarma annabi na baku. Kuma duk wanda zai ba mu abu in ba zai ba mu dan annabi ba, dan Allah kada ya ba mu. Duk wanda zai ba mu abu in dai ba dan annabi za ka yi mana ba, ko za ka yi mana wata alfarma in dai ba saboda manzon Allah ba, ko a duniya ko a lahira wallahi ba ma buƙatar alfarmarka, kuma ba ma buƙatar ka ba mu, ba ma buƙatar kai mana. In za ka kula mu in ba dan annabi ba, wallahi kar ka kula mu kai mana magana. Amma in dan annabi ne, bismillah. Saboda mu ma saboda annabin muke yi. Malam, mu fa mahaukata ne cikin soyayyar annabi. Wallahi wallahi mahaukata ne, ba mu san komai ba sai annabi. Bawan Allah ne, amma duk darajar da ka sani in ka halarto ta manzo Allah wuce nan. Haka Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, iza qulta Abdullahi sayyidu khalqi fa qul fihi ma qarshi talata ta shil idra.
Wali tamsil lahu ma la ta shil idara, wani wajen ya ce la ta shil kufra. In dai ka ce wa manzon Allah Abdullahi, bawan Allah ne, to duk abin da ya zo na daraja, na kamala, na siffofi masu kyau, to ga yawa annabi. Manzon Allah ya wuce nan, ya wuce nan, sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda na faɗa ran nan, yan uwa, wato mita ka tsantsan da yin ladabi a janabi na sayyidina Rasulullahi, mita ka tsantsan. Yanzu fa wasu ne ta mima suka zo suna cewa ya Muhammadu ukhruj ilaina, amma Allah ya daka musu tsawa. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna. Allah ya ce musu mahaukata, saboda sun daga murya suna kiran manzon Allah ta bayan gida. Kuma Muhammad dan Salama, wanda kwanaki na faɗa, lokacin da shugaba ya tura shi gurin wato Ka'ab bin al-Ashrafi, kafiri ne, saboda cutarwar da yake da musulunci yana yaɗa ɓarna shi Ka'ab bin al-Ashrafi, manzo Allah ya ce wannan dole a gama da shi. Ka'ab shi Muhammad dan Salama da zai tafi, to sai ya ga idan ya je gurinsa haka ba zai iya cin masa ba, dole sai ya je masa da wata sura kamar wadda ba ta musulunci ba. Sai yake tunanin me zai, sai ce idan ya je dole sai ya faɗi wata magana wadda za ta nuna kamar rashin ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullahi, wanda ta nan ne shi Ka'ab dan Ashraf zai yarda da shi, kaga ta nan zai shige shi ya isar da saƙon Allah da Annabi. Abin da zai faɗa shine inna hadhar rajula qad sa'alana sadaqatan wa annana. Wannan mutum yadda ya faɗa, wannan ƙasaitattun mutum ya tambaye mu sadaka har ma yana wahalar da mu. Abin fa da zai faɗa kenan, amma sai da ya nemi izinin manzon Allah. Ya Rasulullahi, min izini idan na je ga abin da zan faɗa. Ashe wannan kalmar ma za ta kai mutum ga kafirci. Kawai ya dangana cewa manzon Allah yana yawan tambayan mu kuma gashi yana wahalar da mu. Wannan kalmar fa zai faɗa ka abu shi Muhammad dan Salama sai ji tsoro, sai da ya nemi izinin manzon Allah, ai mun izini zan faɗi wata kalma. Manzon Allah sai da ya mar izinin ta, amma izini ka faɗa. Sannan ya je yana zuwa wajen Abu bin al-Ashar, ya ce to ai dai yanzu gashi dai kullum ana ta roƙon musu kuɗi, kuma gashi ana ta wahalar da mu. Kabi ya ce ai na gaya muku, ai daman za a yi haka. Shikenan ya yarda da shi, kuma ta nan ya samu dama ya je, shikenan ya gama da shi, ya ɗauki rayuwarsa. To abin da nake fahimta, wannan fa kalmar zai faɗa sai da ya nemi izininta. To kai kuma duk abin da aka faɗa izini ka samu? To yan uwa a kiyaye. Ba mu da mu kanmu ɗin nan, duk abin da za ka raba shi ga janabi suna rasulullah ka san menene. Kai ko masu yin yabo na shugaba ka kiyaye, ba kowace kalma ake raba ta ga annabi ba. Nan halara ce mai buƙatar ladabi, saboda nan kana yin rashin ladabi a janabi na sayyidina rasulullahi, ƙofar kafirci zaka fada, kafirci zaka fada, tsullu kafirci zaka fada. To yan uwa a kiyaye, saboda martabar manzon Allah martaba ce ta Allah, janabi ne na Allah, shi annabi bawan Allah ne. Shi sa za ga Allah yana sai ga Allah yana cewa man yuti rasul faqad ata Allah, wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. In annabi ya abu sai ga Allah yana cewa shi ya abu, sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah yan uwa mu dinga kiyayewa da irin wannan.